Da Ikram bai ɓoye masa komai ba saboda amintakar da ke tsakaninsu, ya kuma roƙe shi da ya je ya gano halin da Ikram ɗin ke ciki. Take Dr. Shamsuddin ya nufi ofis ɗinta, shi ko Dr. Suleiman nashi ofis ɗin ya nufa domin fuskantar ayyukan da ke gaban shi. Shin wai wace ce Ikram? Ikram Ali sunan da ake kiranta da shi kenan, ainihin sunan nata Sa'adatu. Alhaji Ali shine mahaifinta wanda ke zaune a Kano, mahaifar shi kenan, amma asalin iyaye da kakannin shi ‘'yan asalin garin Kefi ne. Ya tashi a unguwar Sharaɗa, a nan ya yi rayuwar shi da karatun shi baki ɗaya da ƙuruciyar shi. Bayan ya yi aure ne ya koma unguwar Ɗorayi da zama, inda ya gina ɗan madaidaicin gidan shi. A lokacin yana aiki a ƙarƙashin gwamnatin tarayya, gefe guda kuma da harkokin kasuwancinsa da yake taɓawa. Tun ba abin juyawar da yawa har Allah ya sare masa, ya sanya mishi albarka a duk wani abu da zai sayar. Cikin shekaru ƙalilan ya yi kuɗi, Allah ya azurta shi da dukiya, ya gina gida dan ƙarere a unguwar Rijiyar Zaki suka koma, a yanzu haka suna unguwar. Hajiya Maryam ita ce mahaifiyar Ikram, ita kaɗai ce mata a gurin Alhaji Ali, haihuwarsu shida, biyu sun rasu, yanzu sai Ikram da ‘'yan uwanta maza biyu, Salman da Faruk, sai Bushra, duk ƙanne ne a gurin Ikram. Ikram yarinya ce mai hazaƙa, tun tasowarta akwai ƙwaƙwalwa. Wannan baiwa tata da Allah ya bata ita ta bata damar karantar aikin likita kai tsaye. Shekaru 2 kenan da soma aikinta, tsawon shekaru 2 suna tare da Suleiman sun shaƙu matuƙa, bata taɓa tunanin ba za ta auri Suleiman ba. Tunda ta kammala karatunta ta kama aiki, mahaifinta yake so ya ji ta kawo mishi magana aurenta, amma shiru, duk kuwa da cewar ba rasa masoyanta ba. Sai dai ta yi biris da al'amuran su, ita sai Suleiman. To tun mahaifinta na zura mata ido har ta kai shi ƙarshe yanzu ya ɗauki mataki a kanta. Don haka ta tashi hankalinta, domin ta san mahaifinta a tsaye yake akan al'amuran shi, baya amayarwa ya lashe. Dalili kenan da sai ya sanya ta cikin damuwa matuƙa. To Ikram, wace abin duniya duk ya haɗu wa zafi, yau ma kamar jiya ta kasa samun bacci, sai ji take a gado. Tun kwanciyarta kusan awanni 4 kenan ta kasa runtsawa. Miƙewa ta yi tsam, ta ɗoro alwala, ta yi na filfili na neman zaɓin Allah da samun natsuwar zuciyarta kamar yadda ta durfafa cikin satin nan. Abin da zuciyarta ta karkata har yanzu shi ke yawo jikinta, wannan dalili ya ba ta tabbacin alherin abin. Wato, ba ta taɓa tsammani ba, ko da wasa ba taɓa raɓa Dr. Shamsuddin abokin Dr. Suleiman cikin rayuwarta ba, amma cikin 'yan kwanakin nan komi ya soya mata, don haka ta yarda shi ɗin alheri ne cikin rayuwarta, musamman ma yadda ta nemi zaɓin Allah, don haka ta tsaya a matsaya guda ta ɗaukar alwashin sauraronsa da karɓar irin abubuwan da yake bijiro mata da shi. Shamsuddin ya kasance tun lokacin da ƙwari idon shi ta sanya Ikram a cikinta ya ji wani zazzafin sonta. Sai dai ya jure wa hakan bayan son sanin wace ce Ikram ɗin, musamman wajen sanin zuriyar da ta fito daga cikinta da ɗabi'u da halayenta. To cikin wani lokaci duk wani binciken shi ya kammala, to yana dab da bayyana mata sirrin ɓoyen da ke cikin zuciyar shi, sai ya lura da wani al'amari da ya gigita shi, wato karkatar Ikram ga aminin shi Suleiman. Ƙarara take nuni da irin son da take yi wa Suleiman ɗin, baki ɗaya ta birkice akan son shi. To dalili kenan da ya sanya Shamsuddin tilasta wa kanshi wajen danna son da yake yi wa Ikram ba tare da ya bayyana mata ba, saboda gudun abin da kaje ya kobo, musamman yadda suke da Suleiman, ga kuma yadda Ikram ɗin ta ɗauke shi matsayin abokin aikinta kuma amini ga wanda zuciyarta ta karkata a kan shi. Musamman Shamsuddin ya dage wajen miƙa roƙon shi ga Allah na ya raba shi da son Ikram in har ba alheri a cikin shi. Sai dai bai taɓa jin wani abu ya ragu daga cikin irin son da yake mata ba, sai dai duk da haka ya dage wa addu'a. Silata ya samu natsuwa, al'amuran shi suka dinga wakana yadda ya kamata. Amma Duk sa'ilin da ya ga Ikram sai hankalin shi ya tashi, baɗini ya gaza sukuni, kamar ana daɗa zazzaga mishi ruwan sonta da taimakon addu'a komi ke sassauto mishi. To yau ma, kamar kowace rana, cikin ‘yan kwanakin da suka shuɗe mata cikin dambarwar aurenta, ta gaza samun bacci da wuri duk kuwa da ɗimbin natsuwar da ke tattare da zuciyarta. Yanzu, alhamdulillah, ta sami natsuwa sosai da inda zuciyarta ta karkata. Juyi take da nishaɗi, komai ya tsoya mata. Dr. Shamsuddin kawai take tunowa da irin salon san da yake mata. Lokaci guda, wayar ta faɗo mata. Da farin cikinta ta kai hannu ta ɗauki waya domin amsawa. Ran sarauniyar mata ya daɗe, ina fatan dai ban matsa ba. Ta yi ƙasa-ƙasa da muryarta cikin furta. Kai ma ka sani, sarkin zumuɗi. Ya yi dariya da cewa, a sunan da aka naɗa mun kenan? Ta ce, ai ka cancanci sunan, ko kuwa kai ya kake gani? A duk yadda kika hange mu, sai dai ina fatan sauraro da jin zance mafi daɗi daga bakinki. Wai me, kana nufin yau ce ranar da muka yi da kai? Eh, ƙwarai kuwa, yau muna 20 ga watan 1, yanzu wayata ta yi min nuni, don haka ban yi ƙasa a gwiwa ba na bugo domin ki cika min alƙawari. Na gaza samun natsuwa Ikram, idan ba ji ne daga gare ki ba, ba ni da sukuni, please. Yadda dariya ta yi da cewa, kuma na kira ka da sarkin zumuɗi kana ja. A ba na ƙaryata ba ne, sai dai ina miki nuni da shigar lokaci. Turawa, to ani ba mu yi da kai cikin lokacin nasara ba. To wai ma kana nufin har 12 na dare yayi? Ka kira wayata a wannan lokacin baka yi tunanin ko na yi bacci ba? Na so ne wannan tunanin, amma zuciyata ta gaza jurewa tana azazzalata. Naji, wai kana nufin na ce na amshi soyayyarka? Ya zance mafi daɗi daga bakin ki kuwa. To na amince, na yarda na yi rayuwa da kai. Alhamdulillah, na yi farin ciki, yau ba sauran baƙin ciki. Duk mu haɗu mu gode wa Allah, ta faɗi, ta kuma ci gaba. Hakika wannan lokaci ne da ya kamata mu gode wa Allah domin ya bayyana mana da ɓoyayyen sirri. Tun da na miƙa al'amura na baki ɗaya ga Allah na yi istihara na samu natsuwa sosai a zuciyata da dukkan gaggar jikina. Yanzu ina godiya ga Allah da zaɓin da ya yi mun. Ya hakika muna cikin farin ciki Ikram, zuciyoyinmu kuma sun samu natsuwa domin daɗa jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan lokaci da nuna mana. Mu tashi mu yi nafila ta godiya ko? Duk yadda ka ce, amma fa na gode, sai da safe kenan? Eh, Allah ya kai mu. Lokaci guda suka kashe wayar. Washe gari ya kama Asabar ba aiki balle ya more kallonta, don haka ya dinga ɗaukin isuwar yammaci domin ya kawo mata ziyara. Tun safe yake makale da ita a waya, don haka ta san da zuwan shi, ta shirya komai, tariya ta musamman za ta yi mishi. Zumuɗe yake kamar dai wani sabon gani ga Ikram ɗin. Karfe 4:30 tuni ya isa ya zaune cikin motar shi bayan ya sanar mata da isowar shi. Ita ma sauri take ta sanya shi cikin idanunta kamar dai sun shafe ɗimbin kwanaki rabon da su ga juna. Ta fito ta ɗau ado, sanye take da haɗaɗɗen leshi ruwan ƙasa ɗinkin zamani, kama daga mayafinta zuwa takalminta, fashion ɗinta, har warwaro da zobunanta ta ɗora ɗauri ya mata kyau ƙwarai, ya sake fiddo salon kyawun fuskar ta ‘yar baiwa ga sirrin ƙamshinta da ya santa dama can da shi, sai dai na yau ɗin ya sha bamban da na ranakun baya tsawon lokaci da ya santa. Tafiya take cikin yanayin salon tafiyarta ta jan hankali har ta isa gare shi ta ɗan ɓata rai, yadda ya zuba mata ido da murmushi. Me kuma me na yi sarauniyar mata? Don Allah ki gaya min menene, me kuma na yi? Dariya ta subuce mata yadda ya marerece yana roƙonta. Har yanzu dubanta yake da murmushi. A hankali ya furta, har raina ya yi sanyi, na yi zaton na yi wani laifin.
To kana zaton baka yi ba? To ina menene shi, don Allah ki gaya min na gyara. In kuma ba na gyaran ba ne, ka yi yaya? A ai komai na gyara ne, in har ba cewa zaki kin fasa da ni ba, wannan ne zai ruɗar da ni, ya zautar da ni, ya jefa ni cikin ƙangin rayuwa. Ta faɗi tare da yi mashi nuni da yatsanta inda ta ɗora shi akan ɗan madaidaicin bakinta, ta ƙara da cewa ina son ka. Dariya take, ya sanya ta gaba, idanuwan shi makalle da ita, fuskar shi ɗauke da tsadaddan murmushi, wani irin salon farin ciki yake ji wanda a rayuwar shi sam bai taɓa cin karo da shi ba. Ita ma mamakin kanta take yi, bata taɓa tsammanin za ta yi wa wani ɗa namiji so kwatankwacin wanda ta yi wa Dr. Suleiman ba, sai gashi yanzu komai ya sauya mata, tana jin ƙaunar Shamsuddin sosai a ranta. Duk ka bi ka cika ni da kallo, ka sa na manta da komai, sai ka taso mu je masauki ko ka fi so mu yi ta tsayuwa a nan? Na isa, ai sai abin da kika ce, mu je. Jerawa suka yi, ta yi mishi iso lambun gidansu, wanda ta bada aka tsabtace mata shi da ƙawata mata duk domin shi. Wasu ‘yan kyawawan kujeru ne biyu masu ɗauke da zanen zuciya ta sanya da tebur a tsakiyarsu, wanda ta tanadar mishi ɗan abin motsa baki. Lemon kwakwa mai sanyi ta soma tare shi da shi bayan sun zauna. Yadda yake jin daɗin ruwan lemon na ratsa lahirin jikinsa, haka yake yi mata wani irin asirtaccen kallo, duk yana neman ya rikita ta da irin salon soyayya shi. Ka gani ko, duk za ka sake mantar da ni, to ina yi ni. Dariya ya sakar mata, can kuma ya ce, lafiya ya hutu da jin daɗi. Alhamdulillah komi. To, kin san me zan so mai miki albishir da shi? Menene? Ina ɗokin son ji. To, ni fa mun gama komi da Alhaji. Tun daren jiya nake ɗokin ganin wayewar gari domin na doshe shi da maganar. Ai kuwa da maganar na karya, shi kanshi Alhaji ya cika da al'ajabin irin son da nake miki. Kin san me? Ni na tashe shi yau. Tun kafin ƙarfe 8 na isa ɗakin shi. Shi har ya soma tunanin ko lafiya, to annuran da ke tashi daga fuskata shine ya tabbatar mai da lalle lafiya, abin kuma alheri shi ke tafi da ni. Duk na gaya mishi komai da ke tsakaninmu, ya yi murna sosai, haka ma Hajiya, dama abin suke so ji daga gare ni kenan. Saboda ban taɓa soyayya da ta ɗauki hankali na baki ɗaya ba irin taki. Zama iya ce miki ban taɓa yin soyayya ba. So ɗaya dai su Alhaji sun so ƙulla min auren zumunci tsakanina da wata yarinya, ya ce a gurina, jikar ƙanin Alhaji ce wanda suke ɗan mace ɗan namiji. To ban taɓa jin son ta ba, sai kuma Allah ya haɗa kanmu muka fahimci juna, ta fahimce ni. Lokaci guda muka nuna wa dangi ba mu son haɗin da suke shirin yi mana, yanzu ma ita ta yi aure sun sami ƙaruwar yaro Abdurrahman. Har yanzu da zumunci mai ƙarfi a tsakaninmu, kwanaki ma take min surutu wai har yanzu na kasa samu na yi aure, lokaci fa na tafiya. Kin san lokacin me na tuna? Allah ke ce kika faɗo min kamar dai ina da masaniyar wannan rana. In taƙaice miki, Alhaji na dai cewa gobe ko jibi za su zo gurin daɗin domin nema min izinin aurenki, har ma da dukiya aure za su zo. Yanzu mu bari akan sai na ji ta bakinki abin da muka tattauna, sai na sanan mishi bayan na koma ko? Kina ji fa, yanzu me zaki ce a kai? To kai me ka ce? A magana ai take ce, sai idan kin amince kin bani izini ko? To idan na ce na baka ya za a yi? A ni sai na ce goben su zo, kuma idan sun zo har maganar sanya rana aure a tsayar kuma wata guda kacal. Ha ba wani irin zumuɗi kake ne haka? Da yi saurin katse shi. Ai dole Ikram, kwana biyun nan kin hana min sakat. Ni hakan ma ai saboda dangi yasa na ce hakan. Amma idan ta ni ne ai yanzu a zuba shaidu ki karɓi sadakinki, kin ga daga wannan gurin hirar tamu sai ɗakin aurenmu. Jikinta ne sanyi take kuma tsananin kunya shi ta ziyarce ta, duk ta lulluɓe kanta da ɗan gyalenta. Yi mata dariya ya more. Bai bar magana ba ya ce, ko ba za ki amsa ba?
Da Allah ka bar magana nan, duk nauyinka nake ji ko nan. A me zafi na bari, buɗe fuskar. A hankali ta zara mayafin suka yi ido huɗu, amma a yi matsaya guda kafin mu rufe babin hira ko? Haka ne, to zan shaida wa momi yadda muka yi za mu yi waya. Shikenan, amma ki gaggawar sanar da ni domin ni ban kasance mai sakaci da al'amarinki ba. Na ji, kuma ni ma hakan take, amma ban ce a kira ni ba, har sai na kira. A yi umarninki abin kiyayewa, fata dai na samu haɗin kanki a yi komi da wuri a gama domin ina buƙatar ki a kusa. Shiru ta yi mai, ta bi shi da ‘yar harara. To, soyayya mai ƙarfi ta kullu tsakanin Dr. Shamsuddin da Dr. Ikram Ali, wadda ta yaɗu ta kuma bazu zahiri cikin ‘yan uwa, dangi har ma da abokan aikinsu, duk kowa albarka yake sanya musu da fatan alheri. To Suleiman ma ba a bashi a baya ba, ya yi farin cikin kulle wasu, ya yi murna sosai kasancewa duk ya san managartan halayensu. Zai so kulluwar wannan muhimmin al'amari domin da akwai tarin natsuwa tattare da shi, musamman yadda duk ya fi kusanci da su ya kuma san dukkan ɗabi'unsu. Ba abin da Shamsuddin ya ɓoye mishi, yakan sanar da shi komai saboda yarda da amincin da ke tsakaninsu, shi kuma Suleiman ɗin a nashi ɓangaren yakan ba shi shawarwari a duk inda ya ga yana buƙatar su. Alaƙa shi da Ikram kuwa ta daɗa ƙullewa da yanayin da ta koma na budurwar aminin shi kuma matar da suke mishi fata. To a ɗaya ɓangaren Salma ta ci ado duk daga taskar Dr. Suleiman ɗinta daidai da sigar halittar ta kyakkyawa. Wani haɗaɗɗen yadi ta sanya ruwan kofi, kasancewa ta fara ta matuƙar amsarta. Ɗinkin riga da siket daidai jikinta, tsadaddan ɗinki na zamani, irin ɗinkunanta kenan da Dr. Suleiman ɗin ya shagwaba ta da su. Duk tsadar tufa da ɗinkinta ka gansu jikin Salma. Daidai gwargwado Dr. Suleiman ɗin na ba su kulawa, musamman yanzu da yake fatan ta zama tashi ta har abada. Salma gwanar iya kwalliya ga tsantsar kyawun da Allah ya yi mata baiwa. Ta hakimce a ɗan madaidaicin falon nasu, ta yi mai ƙawa da baiwata da Allah ya yi mata ta tsantsar kyau. Jikinta yi lub-lub yadda Dr. Suleiman ɗin ke jiƙa ta da daddaɗan cima masu ƙara lafiya da sauran samarinta na waje, kasance wata mace mai kwaɗayi da son morewa rayuwa. Ta gyara gashin kanta ta baza shi gadon bayanta daga ƙasa ta nannaɗe shi ya kwance gwanin sha'awa baƙi, kana iya ganin yadda yake sheƙi. Ta yi ado da abunta kasance wata ita ɗaya a cikin falon, kallo take wani fim. Kamar daga sama sai ta ji sallama shi. Juyawa da za ta yi ta hango shi yana shigowa. Ta yi saurin jan ɗan kwali ta lulluɓe gashinta. Fara'a yake sosai ya ƙarasa shigowa sa'ilin take amsa mishi sallama. Yana tsaye bai zauna ba ta furta, "Sanda zuwa yaya. Yau waya gidan?" "A gida lafiya. Yau kuma gidan shiru, ko ba ‘yan yaran da suke shigo mana?" "Wallahi ni ma yanzu nake zancen su cikin raina." "Haka ne, ai sai ki taso, yau aikin ya kama mu kenan." To ta faɗi sa'ilin da ta miƙe ta ja hijabinta ta sanya ta bi bayan shi har cikin motar shi suka yi ta ɗebo kayan abinci suna shigowa da su. Ba abin da babu, kama daga cimar safe har ta dare, kamar da yadda ya saba duk wata idan ya albashi yakan haɗa musu wadatattun kayan abinci managarta kuma isassu waɗanda za su riƙe su wata guda har ma su haura wata. To masu haro, bari mu tsaya a nan, sai dai kamar mu tashi muna sane da waɗansu tambayoyi da sauran zantuttuka da waɗansu masoyan wannan shiri ke yi, ko dai game da ainihin mai gabatar da shirin ko kuma game da shi shirin kansa. A bisa wannan dalili mun yanke shawarar za mu yi wata fira ta musamman a CD na kallo tare da mai gabatar da wannan shirin, wanda muke fata idan ya fito zai amsa galibin tambayoyi da sauran bayanan da kuke son sani a game da wannan shiri da mai gabatar da shi. Insha Allahu da zaran sidin na kallo ya fito za mu sanar da ku.
Amma kamun zuwan wannan nake cewa assalamu alaikum.
Kun saurari shirin rai.